أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وبعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 23 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1446, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 12 miladiya 2024. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, domin ci gaba da karatun littafinmu mai albarka mai ataini su'al fil aqida na Muhammad Hafiz Al-Hakami rahimahullahu ta'ala, wanda yake da suna I'lamu as-Sunnatul Mansura. Yau za mu tashi hal ittafaqat da'awatu rusuli fima ya'muruna bihi wa yanhauna an. Hal ittafaqat da'awatu rusul, shin da'awar annabawa manzannin Allah da Allah ya turo a duniya tun daga kan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa na ƙarshen su shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wasallam, shin da'awan manzannai ta yi ittifaki, ta game abu ɗaya ne fi ma ya amuru na bihi, cikin abin da suke yin umarni da shi, wa yanhauna an, da abin da suke hana mutane aikatawa? Malin ya ce jawab, amsa: ittafaqat da'awatuhum min awwalihim ila akhirihim ala asli al-ibadati wa asasiha. Malin ya ce amsa a nan shine da'awar annabawa, wa'azin annabawa, kira da annabawa suka yi wa al'ummominsu, min awwalihim, tun daga manzo na farko da aka yi a duniya, ila akhirihim, har zuwa annabin ƙarshe da Allah ya turo na manzannai, da'awarsu ta haɗu ala aslil ibada, akan tushen ibada, akan ginshikin ibada, wa asasiha, da ginshikinta. Menene wannan tushen ibadan? Menene wannan ginshikin ibadan? Wa huwa tauhid, shine tauhidi, shine la ilaha illallah. Duk wani manzo da aka turo tun daga kan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun haɗu akan saƙo da Allah ya turo su da shi na a kirayi al'umma, wanda wannan saƙon shine a kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah, wanda shine tauhidi. Malin ya ce wa huwa tauhid bi an yufrada Allah ta'ala, wato shine a kaɗaita Allah bi jami'i anwa'il ibada, da dukkan nau'o'in ibada, wanda ya shafi tauhidin rububiyya. Abinda ake nufi da tauhidin rububiyya shine tauhidin kadaita Allah a ayyukansa, bai yi tarayya da kowa ba a komai. Allah shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi iska, shi yayi mutane, shi yayi aljanu, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke azutawa, shi ke talautawa. Shine dai ka kadaita cewa Ba mai yin wannan abu a duk duniya in banda Allah subhanahu wata'ala. Wanda yadda da wannan to kuma shi zai tilasta maka ka kaɗaita Allah wajen bauta. Idan dai ka yadda shi ne mai wannan aikin, to ai hakan zai lazamta maka kuma ka bautata masa. To kuma shi wanda za ka bautata masa nan ka kaɗaita shi a sunayensa da sifofinsa, bai yi kama da kowa ba, komai bai yi kama da shi ba subhanahu wa ta'ala. Shi ne bi an yi faradallahu ta'ala, shi ne a kaɗaita Allah bi jami'i anwa'il ibada i'tiqadan wa qawlan wa amala. Ma'ana zaka kaɗaita Allah ne da dukkan wa'annan nau'uka na ibada ta ɓangaren ƙudiri, shine i'tiqad, abinda zuciya ya ƙullu akai. Ai daga nan aka samu aqida, saboda zuciyarka ta ƙullu ta kafu akan za ta bautata wa Allah subhanahu wata'ala, ba za ta yi shirka da shi ba. To dole mu san wannan. Wannan shine saƙon da Allah ya turo dukkan annabawa duniya da shi. Ta Allah da dukkan nau'o'in ibada ta ɓangaren ƙudurin zuci, wa ƙaulan ta ɓangaren magana, wa amalan ta ɓangaren aiki. Ba wannan ba, wa yukfaru bi kulli ma yu'badu min dunihi, kuma a kafirce ma duk wani abin da aka bautawa koma bayan Allah. Ya zama mai kenan? La ilaha illallah. Shine tauhidin da yawa. Ba wai ka ce na yi imani da Allah ba, la khaliqa illallah wala razika illallah wala wane ne, ko Abu Jahil ma yadda da wannan, wala ko Abu Jahil ya yadda da wannan. To amma a ina aka samu tashin tashina wajen waza a kaɗaita da bauta? To wanda kuma wannan ko a cikin al'ummar musulmi a yau akwai wanda yana da i'tiqadin ba wanda za a bauta wa sai Allah, amma kuma bai kafirce ko baya ganin kafircin abin da ake bautawa koma bayan Allah. To kaga kenan bai imani ba. Daka ba za ka zama musulmi ba sai ka ƙudurce ba wani abin bautawa, duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba ƙarya ne. Sannan kuma sai ka ƙudurce ba wanda ya cancanci a bauta mar sai Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine inda dukkan annabawa suka haɗu tun daga kan annabi. Kalmar kenan la ilaha illallah. Ku je ku gaya musu ba wanda za a bautatawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah. Shine sako da annabi Nuhu ya zo da shi, annabi Hudu, annabi Salu, Annabi Musa, Annabi Shu'aibu, dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala. To amma sun sha bamban ne a gurin shari'o'i. A asalin saƙon wanda shine tauhidi babu bambanci, amma a shari'a da Allah ya shar'anta to ana samun bambanci daga al'umma zuwa al'umma. Shine malin ya ce wa ammal furudu al-mu'abbadu biha, amma wajibai al-muta'abbadu biha wanda ake bautan Allah da su, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar haji. Faqad yufradu ala haula'i min as-salati was-sawmi wa nawiha. Mala ya ce to tayihu yufradu ala haula, wa'annan al'umma a farbanta musu min as-salati, sallah, was-sawmi da azumi, wa nawiha da abin da ya kama da wannan na ibada, amma ma la yufrad ala al-akharin, ba irin abin da aka farbanta akan wasu ba. Yau yanzu ka ɗauki azumi da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu, sai ce kama kutiba alal ladina min qabl. Wannan ya nuna al'ummar da suka gabace mu An farlanta musu azumi. To amma ta yihu a wurin adadi da lokaci a sha bamban. Amma daman me azumi shine kame baki daga barin ci da sha, wanda aka sa mai lokaci daga bullan alfajar zuwa faduwar rana. To al'ummar da suka gabace mu an farbanta musu azumi. Wasu malamai suka ce an farbanta musu azumin kwana uku uku a kowane wata tun daga al'ummai. Suka ce tun daga kan annabi Nuhu. Suka ce a ai kafin annabi Nuhu an yi al'ummomi, saboda tsakanin annabi Adamu da annabi Nuhu ƙarni 10 ne, shekara 1000 kenan. Daga kan annabi Adamu har zuwa lokacin da Allah ya turo annabi Nuhu, mutane na kan tauhidi ne, ba su san shirka ba. Ina fata kun fahimta. To daga lokacin annabi Nuhu ne aka fara samun wannan tataɓarza, shine aka buɗe ƙofan turo manzannai don su zo su tunatar da mutane alkawarin da ke tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. To zaka ga a irin azuminsu na wancan lokaci, wanda har mu ma a farkon musulunci ya shafe mu, shine kuna disturbing ina wallahi. A farkon azumi idan mutum ya ɗauki azumi aka sha ruwa, bayan shan ruwa sai mutum ya kwanta ya yi bacci saboda ka gaji, sai ka farka irin ƙarfe 10, to ba dama ka ci komai sai kuma gobe da yamma. Irin nasu shari'a kenan, mu ma biyo mu. Daga baya ne Allah ya ɗauke mana, aka canza hukuncin, ko ka yi bacci ka farka za ka iya ci muddin ba alfajar ba ne yake to. To za ka ga akwai abubuwa da yawa wanda an halatta musu, mu kuma an haramta mana. Akwai abubuwan da mu an halatta mana, an haramta musu. Shine malam ya ce wa amal furudu almuta'abbadu biha, amma wajibai da wato ake bauta da su, faqad yufradu ala haula, zaka ga an farlanta akan wa'annan min salati was-sawmi, na abin da ya shafi sallah, azumi, mala yufrad ala al-akharin, amma ba irin wanda aka farlanta akan wasu ba. Wa yuharramu ala haula, za ga wa'annan an haramta musu wani abu, mala ma yahillu lil akharina, amma sai kaga abin da aka haramta ma wa'ancan, wa'annan an halatta musu. Yanzu kaga su bani Isra'il, Allah ya haramta musu kulladhi dhufur, duk wani tsuntsu mai kumba, su kaza, su agwagwa, su talotalo, duk wani abu mai tsuntsu mai kumba, mai faratu. Wa alladhina hadu haramna kulli dhi dhufur wa min al-ghanam, abin da ya shafi ƙananan dabbobi kuma haramna alaihim shuhumahuma, an haramta musu cin kitse. Kitse da kake kaki da shi, to su haramun ne su ci, in ka ci kayi laifi. Illa ma hamalat zuhuruhuma, sai kitsen da yake makale a jikin kashin baya, wanda ba za a iya raba shi da nama da kashin ba. Illa ma hamalat zuhuruhuma awil hawaya, ko kuma hanji, hanji wanda zaka ga hanji akwai kitse. Aw makhtalata bi azm, ko naman da ya gauraya da kitse. To kai ba shi yasa zuwa na wani cholesterol ya rena maka hankali ne. Eh, shi yasa ai su ba likitocin irin renin wayo ne. In ga ganka bushashe a ce ka dinga cin jan nama, ka ci kaza, ka ci wani ne. In aka ganka kuma ka koshi irin Malam Murtala, Ko ba haka ba ne? Irin Malam Murtala, masha Allah tabarakallah, a ce to ko kazan zaka ci sai ka bare fatan. Eh, saboda fatan kaza akwai maiko. Eh, fat ne. Ai shi ne fat din. Ina fata kun fahimta. Me yasa Allah ya wannan imtihanan min Allah? Saboda jarabawa kawai. Jarabawa daga Allah. Domin liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan ya jarabce ku ayyukum, a cikin ku wane ne ahsanu, ba hasanu ba fa, ahsanu amala. Wato a nan ina so ku ɗauki wata ka'ida. Wallahi manufar halittar mu, mu bautata wa Allah ne da kyau, ba da yawa ba. Yo, in dan yawa ne Allah bai da buƙatar mu. Mala'iku sun ishe shi. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Dare da yini tasbihi, ba sa gajiya. Akwai wanda tun da ya ruku'u yana subhana rabbiyal azim, wallahi bai daga ba tun da ya zo aka yi shi. Akwai wanda tun da ya yi sujada. A nan sama ta bakwai akwai wani gida da ake kira Albaitul Ma'mur. Kullum mala'iku 70,000, 70,000 suke shiga su yi ibada. In suka fita sun fita kenan ila yawmil qiyamati. Gobe ma wani 70,000, jibi ma wani 70,000. Tun kafin a yi duniya har aka yi duniya. To yau shekaran duniya dubu nawa? Shi yasa wato ɗan adam in ka kwatanta shi ko a cikin halittu ɗan kankani ne ba. Amma yadda ya kake gani muna ganin kanmu da yawa, ɗan kankani ne, babu da yawa. Aljanu sun fi mu yawa, ballantana kuma duniyar mala'iku. To kaga a nan sai ce ahsanu amala. Shi yasa ɗan uwa duk abin da zaka yi to ka yi ƙoƙari ka kyautata, ka yi shi da kyau. Ba yawan Allah yake so ba, ba yawan Allah ke wai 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 yana tasbihi a rana 100,000, hailala 100,000, makarecin banza da wufi ɗan riya. A yare na maka hankali ne yake gaya maka. Shi yasa zaka ko irin daura auren nan na yan bidiya da ake salatu annabi goma goma, kafin kai ɗaya an gama. Fatiha da ijaja'a, na ce ai bakinka ne ijaja'a, ana izaja'a yana ijaja'a. Saboda shi hankalin shi na gurin kuɗin goro da kuɗin malamai da za a bayar. Wallahi ba yawan Allah yake buƙata ba. Shi yasa in ka zo sallah ka yi sallah mai kyau. Kuma kaga wani abu bai ce hasanu ba, sai ce ahsan, mafi kyan, ba mai kyan ba fa. Allah ka yafi mana. Su'al tambaya, mad dalilu ala ittifaqihim fi asli al-ibadati al-madhkura? To ina hujja? Ahlus sunna kenan, duk abin da kai zai ce ina dalili. Idan ba a turo maka shehi ba, ba a turo maka malam ba, annaba aka turo. Addinin annabi kuma ɗan dalili ne. Ya za ka tambaye ka ina dalilin sallah za ka faɗa, ina dalilin azumi za ka faɗa, ina dalilin da ya sa ka zauna a masallaci baka tafi gida ba an yi sallah magariba za ka faɗa. Addinin mu ɗan dalili ne. So haka ya kamata musulmi ya zama, ka bautata wa Allah ala basira. Yanzu kaga shi yayi tambayan, shin da'awar annabawa sun game da juna cikin umarni da hani? Malam ya ce maka eh, a asalin saƙon, amma a wurin shari'a ne suka sha bamban. Za a wajabta ma wa'annan, wa'annan kuma su ba a wajabta musu ba. Za a halatta ma wa'annan, wa'annan kuma a haramta musu. A nan suka sha bamban. To sai kuma ya dawo ya ce to ina hujja ala ittifaqihim akan cewa da'awar annabawa ta game fi aslil ibadatil mazkura, a asalin ibadan da ka faɗa mana, ka ce a asalin ibada saƙonsa ɗaya ne. Jawabu an sa ad-dalilu ala zalika min alkitabi. Malin ya ce dalili akan haka daga alqur'ani ala nau'aini, za mu iya kasa shi gida biyu, mujmal wa mufassal, a dunkule Da a rarrabe shine mujmal wa mufassal. Za a kawo maka abin a dunkule, ana magana da annabawan gaba ɗaya a cura a mulmule, sannan kuma za a zo a gaya maka annabuwa ne ga abin da aka ce mai, kuma saƙon da aka ce mai yana cikin asalin saƙon da aka cure su wuri guda. Ya ce ammal mujmalu, amma a dunkule, fa mithlu qawlihi ta'ala, misalin faɗan Allah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, wallahi haƙiƙa mun aika cikin kowace al'umma da manzo. Kowace al'umma da ka sani a duniya, Allah ya tashi manzo ya aika mata. To me ya saƙon? Ani abudullah, ku bautawa Allah, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci bautan dagutu. Kaga wannan magana ake yi akan manzanni ga baki ɗaya. Menene asalin saƙon? A bautatawa Allah shi kadai, kar a hada shi da kowa. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, gabanin aiko ka kai manzan Allah ba mu taɓa tura wani manzo ba illa nuhi ilai, face wannan manzan mun masa wahayi. Me wahayin? Annahu la ilaha illa ana fa'budun. A gaya wa mutane yadda lamarin yake, babu wani abun bautawa da gaskiya face ni, saboda haka ku bauta mu. Ina muhalli shahidi? Wa ma arsalna min qablika min rasulin. Kaga duk manzannin sun shiga ciki. Sakon kuma shine annahu ana Allahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa qawlu ta'ala was'al, Allah ya ce wa manzo Allah tambayi man arsalna, waɗanda muka aika min qablika, gabanin kai manzo Allah, ina so ka tambayi min rusulina, daga manzannin da muka aika, ka tambaye su, aja'alna min dunir rahmani aliha, shin akwai wani gunki da muka sa koma bayan Allah yu'badun, da ake bauta? To a ina manzo Allah zai gansu ya tambaye su? Dala a mafarki? To a ina? Na ba ku satan ansa, a ina? A'a, a duniya fa ake saukar da ayan nan. Tun yana da rai aka gaya mai, aka ce tambaya. To sai da ya tafi ne zai tambaye su. To in ya tambaye su mu ya za mu yi mu sani? Shine manzon Allah ya tambaye su a Isra'i da aka yi da shi. Ai kuna da labarin Isra ko? Wanda aka yi tafiyan dare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gidansa, gidan Ummu Hani, har zuwa Baitul Maqdis. Allah ya tara dukkan annabawa, ya gabatar da manzon Allah ya limance su. To anan ne aka gaya mai wannan magana. Ina fata kun fahimta. Anan ne aka gaya mai wannan magana, aka ce tambayi waɗanda muka turo gabaninka, shin akwai wani gunki da muka ajiye koma bayan Allah wanda aka ce a bauta mai? An san shine babu. Saboda ai saƙonnin manzannan saƙo ne guda ɗaya, kowannensu ya zo ne da la ilaha illallah. Kun fahimta ai? To wannan a dunkule kenan. Wa ammal mufassalu, amma dalili a rarrabe, fa mithlu qawlihi ta'ala, kamar faɗansa maɗaukaki, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, lalle haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Faqala, da yaje sai ya ce ya qaum, ya ku mutane na, u'budullah, ku bautata ma Allah, malakum min ilahin ghairu. Kaga wannan a rarraba kenan. Ai a can da aka ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, annabi nuna ciki ko baya ciki? Kaga a dunkule kenan. To amma yanzu gashi an ware shi a daidai lokacin yanzu ya fara aikinsa kenan a matsayinsa na manzo. Saƙon da Allah ya aike shi da shi shine ya je ya gaya wa mutanensa u'budullah, ku bautatawa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan ya sake cewa wa ila thamuda akhahum saliha, Haka Samudawa mun aiki ɗan uwansu Salihu, mun aika musu da ɗan uwansu Salihu, shi ma da ya je qala ya qaumi abudullah, ya ce ya ku mutane na, ku bautawa Allah, malikum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bautawa daban in ba Allah ba. Wa ila adin akhahum huda, haka adawa mun aika musu da ɗan uwansu Hudu. Qala, da ya je ya ce ya qaum, ya ku mutane na, ubudullah malakum min ilahin ghairu, ku bautawa Allah, ba ku da wani abun bautawa in ba shi ba. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, haka mutanen Madyan mun aika musu da ɗan uwansu Shu'aibu. Qala ya qaumi abudullah malakum min ilahin ghairuhu. Kaga kowane manzo ya je da saƙon da aka ba da labari a wa'yancan ayoyi a dunkule zuwa ga mutanensa, wanda shine saƙon la ilaha illallah. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, ka ambaci lokacin da annabi Ibrahimu ya faɗa wa babansa da mutanen garinsu, innani, lallai ni ɗin nan, bara'un, na barranta, ba ni ba abin da kuke bautawa, mimma ta'budun, ba ni ba abin da kuke bauta, illal ladhi fatarani, face sai wanda ya kage halittata. Kaga innani bara'un mimma ta'budun, la ilaha illa allazi fatarani illa Allah. Haka da na me aka tsallake? Kai da ke jira ka ga inda na tsallake. So nawa za mu yi? Eh, a ba zai yiwu ba a kawo mana auful kaila wal mizana. Ai ba saƙon ake so a gaya mana ba, wataƙila dai mai buga maka littafin da ya ince ka. Yawwa, ayan mu ta gaba, wa qala Musa, haka annabi Musa ya ce inna ma ilahukumullahu, abin sani abin bautan ku shine Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bautawa da gaskiya face shi, wasi'a kulli shay'in ilma, Allah ya yalwaci dukkan komai da iliminsa. Annabi Musa ya faɗawa Banu Isra'il lokacin da Samiri ya ƙirƙiro musu bautan ɗan maraƙi lokacin da ya je miƙati ganawa da Ubangiji. To da ya zo asiri ya tonu, aka ƙona ɗan maraƙi ya zama gari, aka sheƙe shi, kuma Samiri aka tambaye shi babu dalili. Annabi Musa ce to shiga duniya, duk inda ka je ka ce lamisas, ba a taɓa ni, ba a zuwa kusa da ni. Haka ya rayu a wulaƙance har ya mutu. Shi ne ya ce wanzur ila ilahika allazi zalta alai akifan lanuharriqanna. Wannan gunkin naka na ɗan maraƙi, kalli yadda za mu yi da shi, za mu ƙona shi, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan za mu je bakin teku mu sheƙe abin nan tokar ya bi iska kenan. Saboda idan Allah ne abin da ka bautawa, yaushe Allah zai bari a ƙona shi? Ashe kenan tunda har aka iya ƙona shi, to bai cancanci a bauta mai ba, dan bai iya kare kansa balle ya kare wanda yake bautansa. To shine a cikin ayan ya ce inna ma ilahukumullah, lalle abin bautan ku shine Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda kaga shine la ilaha illallah, wasi'a kulli shay'in ilma. Wa qala al-masih, annabi Isa shi ma ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan bani Isra'il, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bautawa Allah ubangiji na kuma ubangijinku, innahu man yushrik billahi, lalle yadda lamarin yake, duk wanda ya shirka da Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, wallahi Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar. Wannan ke nuna maka hadarin shirka. Wallahi gara mutum ya sha giya ya mutu yana shan giya da ya mutu yana shirka. Wallahi gara mutum ya mutu yana luwaɗi da ya mutu yana mushriki, saboda sunan shi mai sabo, in Allah ya ga dama zai iya kau da kai ce ku bashi ya wuce, tunda ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafarta laifin da ba shirka ba. Luwaɗi ba shirka ba ne, cin riba ba shirka ba ne, zina ba shirka ba ne, shan giya ba shirka ba ne, kisan kai ba shirka ba ne. Wallahi gara ka zama dan bandit Da kai shirka da Allah. To amma ka dubi yadda ma'auni ya juye yanzu, yadda muke tsoron bandit, ba ma tsoron shirka wa kanmu da kuma shirkan da al'umma muke yi. Wallahi ko shirka da Allah da ake yi ya isa ya jefa al'umma a bala'in da take ciki. Kuma ka duba fa, wai a irin wannan bala'in ne fa da ake al'umma ke ciki, har wani zai zo ya buɗe bakinsa wai yana cewa wai saboda ana zagin shehunai ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shehu mai kashi, dan mai kashi, mai bacci, dan mai bacci, wanda aka haifa, mai mutuwa, wanda bai ba kansa. Kai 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 musulmi, ka dawo hayyacinka, ka faɗaka, kar ka yadda kai shirka da Ubangiji. Da samu da rashi na Allah ne, lafiya ta Allah ne, ɗaukaka ta Allah ne. In ya baka ya baka, in bai baka ba bai baka ba. Sannan aya ta ƙarshe da malam ya rufe ya ce, ƙul, annabi Allah ya ce da shi annabi faɗa musu, inna ma ana munzirun, ni aiki na ni mai gargaɗi ne, jan kunne nake yi. Wa ma min ilahin illallah, ba wani abin bautawa face Allah alwahid, ɗaya ɗaya, wanda ya kaɗaita a aikinsa, ya kaɗaita a bautansa, ya kaɗaita a sunansa da sifofinsa, bai yi kama da kowa ba. Alƙahar, wanda yake mai rinjaye, ba a iya rinjayensa sai dai ya rinjaye ku. To kaga wayannan ayoyi malam ya yi ƙoƙari ya haɗa mana alaƙa ta annabawa a dunkule, sannan kuma da alaƙar annabawa a rarrabe. A dunkule dukkan annabawa Allah ya gaya mana aikin da ya musu, ya aiko su ne da la ilaha illallah. Sannan kuma malam ya zo ya ware ayoyin da gashi Allah na kiran annabawan da sunansu da inda ya aike su da saƙon da ya musu. Kun fahimta ai? Su'al, tambaya: ma dalilu ikhtilafi shara'i'ihim fi furu'iha min al-halali wal haram? To ina dalili akramakumullah na me ikhtilafu shara'i'ihim, saɓani na shari'o'insu? Mun ji sun haɗe a tushe, amma kuma akwai bambanci a shari'arsu. Yanzu kaga a shari'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ba dama kai sallah sai a masallaci. Inda sallah za ta kama ka a hanya ba za ka yi ba, dole sai ka je gurin da aka tanada na bauta. Ba a sallah a gida, ba a sallah a kasuwa, ba a sallah a ko'ina sai a wurin da aka keɓe. Mu kuma al'ummar annabi sai Allah bai mana wannan ba. A shari'ar Annabi Musa, idan misali mutum ya yi fitsari ko najasa ta taɓa jikinsa, ruwa baya fitar da najasa ko da ka wanke, sai dai mutum ya sa dutse ko wani ƙarfe kai ta goge gurin sai ya yi jini, gobe ka kiyaye. Idan kai sakaci ya taɓa tufafinka, to sai dai ka zo da reza ko wuka a yanke gurin. Allah ya yi gaskiya, ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ko al'ummar annabi ai ba mu sa muku matsatsi da takura a addini ba. To shi yasa ka san wani lokaci samun guri ba abin da baya haifarwa. Yawa, tunda mu an sauƙaƙa mana, to shi yasa kuma sai muke ma abin riƙon sakainan kashi. Amma in ka kalli al'ummar da suka gabace mu, nasu ba haka ba ne. Kai yanzu kai zunubi, astaghfirullah, yawa, ka karanta Qur'ani, ka yi sadaka, ka samu wani bawan Allah ka ce na yi wani mummunan laifi, dan Allah ka taya ni neman addu'a, ka taya ni neman gafara wurin Allah, ina ta kai, a baka shawarwari, a baka kaza. Su ko in ka je kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, kawai sai dai kaga an rubuta ƙofar gidanku, wane jiya ya je yayi kaza, ku kama shi ku mai haddi, ba rufa asiri. Ko in zunubi yayi yawa sai a saukar da duhu, ce kowa ya ɗauki makami, ku kashe kanku, ku jijjima kanku, sannan Allah ya sa a ɗauki duhu. Ko da gari zai waye ku ga haske, sai ka ga ɓarnan da kai, ɗa ya kashe uba, ko uba ya kashe ɗa, Ko ka kashe wanka, kowa ya kashe kaninsa, kun yi wa kanku jina-jina, to gobe ku ƙara. Ko yanzu ka zo na ka ce astaghfirullah, kai tuba na gaskiya, sai ga Allah ya fi maka. A sosai kuwa, a ai ba magana, ai ba magana. To bari mu ji jawab qauluhu qaulillahi azza wa jalla, likullin ja'alna minkum shir'atan, kowanne daga cikin ku ko al'umomi mun sanya muku shir'a, shari'a, wa minhaja, da tsari. Kowace al'umma da tsarinta da dokanta. Walau sha Allah, inda Allah ya ga dama, la ja'alakum ummatan wahida, da ya mai da ku al'umma ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Amma hikimar Ubangiji ta gudana, ba fa kowa ba ne ɗan aljanna, ba kowa ba ne mumini, ba kowa ba ne mai kuɗi, ba kowa ba ne mai mulki, ba kowa ba ne mai ƙarfi, ba kowa ba ne, ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Shi yasa ya ce walakin liyabluwakum. Allah ya kawo saɓani, wani na bautan dutse, wani na bautan saniya, wani na bautan taurari, wani na bautan ruwa, wani na bautan zuciya. Allah ya yi haka ne don ya jarabce ku, jarabawa ce. Daka fi ma atakun, cikin abin da ya baku, sai ce fastabiqul khairat, ku yi tsere wajen alkhairi. Ya wajen neman aljanna ba a tafiya da sanyin jiki. Yawa duk wani abu na neman kusanci da Allah, to Allah yana kwadaita mana mai gaggawa. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma shir'atan wa minhaja sabilan wa sunnah. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara shir'atan wa minhaja. Ma'anan shir'atan, Allah ya sanya ma kowace al'umma tafarkin da take bi, wa sunna, da kuma tsarinta na addininta. Wa mithluhu, irin wannan fassarar ne qala Mujahid, Malam Mujahid ibn Jabr ya faɗa daga malaminsa Abdullahi dan Abbas. Sannan wa Ikrama wal Hasan al Basri wa Qatada wa Dhahhak wa Suddi wa Abu Ishaq as-Subai'i wa fi Sahih al-Bukhari. Ma'ana duk wa'annan malaman su ma haka suka fassara wannan aya. A nuna maka ba a fassara Alkur'ani da ra'ayina da a ganina. Yau an kace zaka fassara Alkur'ani da ra'ayinka da a ganina, to zaka bata ka batar. Shi yasa an kawo sai a gaya maka magabata ga yadda suka fahimta. Wa fi Sahih Bukhari, hadisi ya zo a Sahih Bukhari, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce nahnu ma'asharal anbiya, mu jama'ar annabawa, mu dandazan annabawa, ikhwatul li'allat, wato ƴan uwa ne ƴan uba. Yawa ƴan uwa da uba ya haɗa su ba uwa ba, su ake kira ikhwatul li'allat. Dinuna wahid, addinin mu ɗaya ne, ma'ana saƙon ɗaya ne, amma mun sha bamban ne a shari'o'i. Yani ma'ana wannan maganan, bi zalika tauhid alladhi ba'atha Allah bihi kull rasulin arsalahu, da wannan tauhidin Allah ya aiko kowane manzo da ya aiko. Wa zamanahu kull kitabin anzalahu, duk wani littafi da Allah ya saukar ya ƙunshi tauhidi. Wa amma shara'i'u, amma abin da ya shafi shari'o'i, fa mukhtalifatun fil awamiri, sun sha bamban a wajen umarni, wan nawahi, a wajen hani, wal halal, a wajen halaltawa, wal haram, a wajen haramtawa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yawa duk Allah na yin wannan ne don yi muku jarabawa wa yafi kyawun aiki. A nan yana da kyau mu lura da wani abu mai muhimmanci. A ƙarshen Suratul Kahf Allah ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sai ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Waɗannan su ne ƙa'ida ginshiƙai guda biyu duk wani aiki da za ka yi Da sunan ibada, Allah ba zai karɓa ba sai sun haɗa waɗannan ginshiƙai guda biyu, sannan a kira shi amalan salihan. Na farko al-ikhlas, shine wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Ikhlasi, wa kanifa da ibada, wa kanifa da karatun Qur'ani, da ka taimaki wani, meye nufinka? Ya yaba ko mutane su gani su ce kai mai yi ne? Shi Allah ya sani, kai ma ka sani. Wa ka nufa? Dole sai an sami ikhlasi, sannan Allah ya kalli aikin. Sannan na biyu, duk aikin da za ka yi to ya zama ya dace da karantarwar annabi, ko kai tsaye ko kuma ya shiga ƙarƙashin ma'anar umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya karɓa. Kuma wannan abu guda biyu Allah baya karɓan ɗaya ba ɗaya. Inda za ka yi dan Allah, dan Allah kake, amma wallahi annabi bai karantar ba, ya ma saba umarnin annabi, Allah baya so. Inda kuma za ka yi yadda annabi ya ce a yi, amma kuma wallahi ba Allah ka nufa ba, Allah baya so. Shi yasa na taɓa baku labari, Malam Alhassan al-Basri wata rana yana zaune a masallaci kafin a tsaye da sallan asubahi. Bayan an kira sallah, wani mutum ya shigo masallaci ya dinga nafila, yayi nafila, yayi sallama, yayi raka'a biyu, yayi sallama, yayi raka'a biyu, yayi sallama. Alhassan al-Basri ya kura mai ido. Da mutumin ya idar, ka san an ce mai kaza a aljihu yawa baya jibirin as yawa. Idan mutum ya wani abin da shi ma dai ya san dai yaya ne, to za ga yana wani ɗan zazzare ido. Sai Malam Alhassan ya ce da shi, ya kai haka? Ya ce, haba ya Imam, sallah fa ne yanzu akan sallah Allah zai mun azaba? Sai Malam Alhassan ya faɗi wani magana wanda duk wani mutum mai ibada ka dinga sa wannan maganan kuma ka dinga auna shi. Sai ya ce Allah ba zai maka azaba dan ka yi sallah ba, amma zai maka azaba dan ka sabawa manzon Allah. Tunda Allah ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Saboda ai a sunna in an kira sallan asubahi na ƙarshe me ake yi? Raka'atul fajr kadai. In kai ba a bukatan wata nafila, ko ka zauna kai ta azkar, ko kai ta tasbihi, ko kai ta salati, ko kai ta karatun Qur'ani, ko kai gom, kai ta shafa. Eh, ba kai ka ta shafa ba, kai ta shafa. Ba a bukatan wani nafila bayan wannan. To yanzu wanda ya zo an kira sallan ƙarshe sai ku dinga nafulfuli, ya dinga nafulfuli, to kaga wannan ko shakka babu ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin nan za mu tsaya saboda kamar lokaci ya kusa. Ina jin ka, a ya kusa dai, gashi za a tambaye ni ka ce yayi. Ina jin ka.
A ina sa mana ƙarin bayani game da inda aka ce wani sun ba a yi sabi na magana a kwanan.
Shi ne wanda Allah ya bashi guziri, ya bashi lafiya, kuma hanya akwai aminci. Ka sa akwai wani abin da mutane ke cewa ce mutum fa ya tara dukiya ba, yana jin daɗi ce shi wanda baka taɓa zai ce ai Allah bai kira ni ba. To ka tambayi duk wanda ya je haji, a kunnen shi aka zo aka ce da shi Alhaji Ibrahim je kaji. Allah ya baka lafiya, ya baka dukiyar da zaka je, ya kira ka, an gama. Shi ne manin sana'a sabila. So a ka'ida wanda bai da dukiya aikin haji bai hau kan shi ba. Abinda ake bukatan ka shine ka yi imani da wajibcin. Yawa, ka yi imani da wajibcin, ka tabbatar da wajibcin. A shi sa ai zaka ga shi tsarin aikin haji ai a rayuwanka so ɗaya aka wajabta maka. In ka je kai so ɗaya ka gama, in za ka yi so biliyan nafila kake.
A kan wani ɗan wani tattaunawa da shi, sai Yake cewa ya ji wani malami ya yi bayani cewa idan misali mutum na da naira miliyan, yana son ya aiki hajji kuma miliyan 10 ne buƙatar ko abin nan abin da ya kashe. To sai yake gani ya kamata ya safa a ɗakin yake zama ya fi ƙarfin abin kamar akalla ninki kamar sau uku. A ce misali da kamar miliyan 30 kenan kamar ya cire miliyan 10 ciki. Ya ce wannan fahimtar ina ga akwai kuskure a cikin fahimta.
Ban fahimci maganar nan ba.
Yanzu misali ba ana sa ran kila aiki hajji sai ka kashe miliyan 10 misali. Ba matsayin ka ɗan kasuwa ce sai ka tanaji abin da ka miliyan 30.
Eh.
Shi ne wannan wajibcin da yake abin da ya hau kanka.
Malam, ban fasa bayanin shi.
Sai a tashi.
Yawa, fasa.
Yau misali yanzu duba da yanayin lokaci, to shi wanda mai tambaya yana nufin cewa misali a ce abin da ya mallaka miliyan 30 ne, sau ya ko miliyan 10. To idan ya ce miliyan 10 ne ya tafi, to bai da sauran raguwar jarin da zai kula da rayuwar shi, shi a lissafin shi wanda yake abin da nake fahimta kenan.
Eh. Ok, abin da yake nufi kenan?
Eh, saboda zai takura idan ya kwashe jarin gaba ɗaya tafi.
Eh.
Ba abu ba
Haka ne.
A shi ne na'am.
shi nake nufi ba. Ba shi nake nufi ba. Yanzu misali
Na na'am.
To kai mana
shi to bismillah yi tambaya.
Akramakallah, abin da muke nufi, misali iya jarinka miliyan 10 da ɗoriya, kuma yanzu aikin hajji yauwa in ka kwashe ka biya, kai kuma ka dawo daga kai sai
na miliyan 10. Eh. Eh. Ana magana miliyan 10 ne. Eh. Eh. Eh, magana kenan.
Na.
A'a, bai zama wajibi a kansa ba. Ku saurara, bai zama wajibi a kansa ba.
Magana da yi na.
Yawa, eh, maganan ɗaya ne, sai dai kawai kun ɗan sha ba, amma kusan saƙon ɗaya ne. Bai zama wajibi a kansa ba. Bai zama manisa za a yi lai sabila ba. Saboda ai a ƙa'ida wanda zai tafi haji yana da iyali wanda suke ci a ƙarƙashinsa. A ƙa'ida in za ka tafi haji, za ka tafi haji da cikinsu ne. Ka san shi mai gida yana ɗan baiwa ne. Ya wallahi ko ka yi tafiya da iyalai kuke tafiya, idan abin da ake ci za ka aji, amma kai baka nan. Ka gani Allah maza in baiwa. So a irin nan ba zai yi da girgire da rayuwarsa ba. Allah ma bai kallafa masa ba. Shi yasa mutanen Yaman da haka suke kamo hanya sai su zo haji, sai zo kuma sai su bige da bara. Eh, sai su bige da bara ce ina guzi ci ai su sun dogarci a ba dogaro ba, kun yi tawakuli. Akwai bambanci tsakanin tawakkali da tawakuli. Kaga tawakuli shine dogaran ganganci.
Dogaran ƙuda.
So ba zai yiwu misali mutum da yake da miliyan 10 ba yanzu kawai ya kwashe ya je haji. To amma in tauhidinsa da yaƙininsa ya kai, zai iya yi. Ai haji, in kai haji mai kyau ka dace, to babu mamaki sanda za ka dawo a buɗe wani sabon rayuwa, billahi lazi sai ka kusa kamo Dangote.
Wannan gaskiya ne.
Ka san shi ruwan Zamzam ɗin nan da ake sha ba mu iya sha ba ne, muna mai shan ruwan rijiya da ruwan suwan wata. A'a, ma'u zamzamin lima shuribala. Yawa, ko kuɗi kake nema, wallahi ka sha da niyan kana so kai kuɗi. Shi Allah da ka sha ruwan da niyan wannan ba shi ya ganka. Kuma kana so ka ji daɗin Zamzam, ka dinga shan shi empty stomach, ka sha wata tadalla, ka ji ka ƙoshi, bai cutarwa. Ka sha, ka sha, ka sha, inda nufin rashin lafiya ne Allah zai fitar maka da shi, inda nufin ilimi ne Allah zai baka. Akwai magabata da yawa Zamzam ɗin suka sha, akwai wanda sun yi kuɗi Zamzam ɗin suka sha. To amma sai dai ka san shi lamari na imani kaman gidan sama ne, yawa, step by step. So wanda yake step na ƙololuwa baya daidai da wanda yake a ƙasa. So wanda yake a ƙasa ba zai iya kwatanta wancan, wancan zai yi abin da hankali ba zai kama ba, kuma wallahi Allah zai gaskata shi. Ya danganci ya kake mu'amala da Allah. So kar ka yi abin da zai zo ya dame ka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wannan shine, so ba zai zama wajibi a kansa ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai na haɗu da wani karatu ne da wani malami ke bayani.
Eh.
Na ɗan shiga rudani haka.
Akan shiga boka?
A kan karatu.
Eh.
Sallar Fatiha na sallah, suratul Fatiha, karatun Fatiha na sallah farilla. Malamin da yana bayani akan wajibi ne sai an yi bismillah. Tun daga lokacin da na ji wannan fatawa har zuwa yau ban samu kuma liman ɗin da na bi na ji ya yi bismillah ba. Shin a zuciya ake yi ko kuma a dole sai an bayyana?
Nan masallacin ba karanta muku sifatul sala ba ko? To ku ɗauke ni sojan haya. Eh. So da ka san kun san mutanen garin nan su ɗabi'ansu yanzu misali in ba karatun da ake anguwanku ba, ba za ka je karatun wani anguwa ba. Yawwa, kaga ko sati mai zuwa a karatunmu na sifatu sala za mu shiga karatun gadan-gadan. Eh, a wallahi har da practical sai an yi.
Ba hanya.
Kawai na gaya mutane zan zo da sanda.
A to malam yake zuwa.
Wallahi zan zo da sanda. Ba hanya ni na zo. Ai gaskiya ne. So akwai saɓani na malamai akan shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Amma zance mafi inganci ita bismillah mabuɗi ne na kowace sura daga cikin surorin Alkur'ani in banda suratul Tauba. Mabuɗi ne, ki ne da ake buɗewa sai a shiga sura. Don haka wasu na ganin cewa mustahabbi ne, wasu na ganin cewa wajibi ne. Amma zance mafi inganci shine mustahabbi ne ba wajibi ba. Haka bayyana ta a bayyane, akwai wanda sun tafi akan ana bayyana ta, in ban manta ba kamar 'yan mazhabin Hanabila su suna bayyana ta. Wasu kuma sun tafi akan cewa sirranta ta ake yi saboda me yadda suka ga Annabi sallama yayi. So wannan in an zo karatun sifatu sala duk za a warware wa'annan matsaloli. So kaga mu nan ai mu 'yan malikiya ne ko? Na alaikum salam.
Ana tambaya na shi ne game da karatun Alƙur'ani.
Eh.
Idan mutum na karatun Alƙur'ani aka mai magana, sai ya kai ƙarshen aya zai amsa ko zai iya amsa, sannan kuma in ya dawo zai abin nan zai yi bismillah kafin ya ci gaba.
Wato karatun Alkur'ani, mai karatun Alkur'ani yana magana ne da Allah. In kana karatun Qur'ani da Allah kuke magana, da Allah kuke magana. So amma ya halatta idan abu ya bujuro zaka iya dakatar da karatun, ko ka amsa sallama, ko ka amsa magana, ko ka tashi ka ba da wani abu da ake buƙata, ka dawo ka ci gaba, tunda ba sallah ba ne ba. Ina fata kun fahimta. So abin da yafi shine kar mutum ya yanke karatu a tsakiya. Yawa, sai zamanto kai ma baka sa abin da kake bi kenan. Kamata yayi ka kai aya, ka kai aya sai ka tsaya, sai ka yi maganan da zaka yi. In ka dawo sai ka yi isti'aza. Daman kamar yadda malaman Qur'ani ke cewa idan za ka yi karatun Alƙur'ani daga farkon sura, to in kai isti'aza za ka yi basmala. Amma idan misali za ka ɗauki ƙur'ani ne a tsakiya ko a kan wani shafi ba dai farkon sura ba, to in kai isti'aza kawai shiga, ba sai ka yi bismillahir rahmanir rahim ba. Ina fata kun fahimta. So haka kamata yi ya kai kan aya, in ya kai kan aya sai ya saurari wanda ya zo da magana, saboda kai kan ayan zai zamanto ya ba da cikakken ma'ana. Yanzu misali kana karatun Qur'ani sai kake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi wa iyyakum, sai ka tsaya. Kaga ka mummunan tsayawa, mummunan magana kai, mummunan magana kai. Ko kuma kana karatun Alkur'ani ka zo ka ce ya ya abana inna dhahabana nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akala. Fa akala, ma'ana mun bar Yusufa a wurin kayan mu sai ya cinye. A ya ba da ma'ana amma mummunan ma'ana, saboda fa akala hudhib, kerkeci ta cinye shi. To amma da ka aje zai din ka tsaya akan fa akala, damirin yana koma kan Yusufa. Yusufa ya cinye kayansa da suka aji.
Can kuma mummunan magana kai da kace ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ne ya ja kunna masu imani, kar ku riki maƙiyina maƙiyinku a matsayin masoyi, tulquna ilaihim bil mawadda, da za ku dinga nuna musu ƙauna da soyayya. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, alhalin sun kafirce ma abin da aka zo muku da shi na gaskiya, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billah. Kaga madadin yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sai ka tsaya a daidai wani sai ka ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billah. Tarkashi suna koran manzan Allah, sai ka ce a hirɗinku kuka yi imani da Allah. A inda ka tsaya fasarar su kenan. Shi kuma ai abin da ya ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, suna fitar da manzan Allah a gari da ku. To in ka tashi sai ka tashi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihada. In tsayawa maza kai. Shi yasa zaga malamai suna ba farawa da tsayawa muhimmanci a wajen karanta Alkur'ani. In ba haka ba, madadin a samu lada sai a samu zunubi. Allah ka yafe mana. Ya jama'a, nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa.
Jazakallahu khairan.
Ka amince? To shikenan.
Wannan gace wanda ke soja haya.
Na'am? Sojan hayan karatun sifatu sala ba? Kuma baka sani ba, karatun sifatu sala da asuba yana da daɗi. Akwai wani masallaci sai da ne musu saukan littafin sau biyu, amma da yanzu ba su iya sallah ba. Wallahi. Har yanzu ba su iya sallah ba. Ba zan da ya faɗi masallacin ba saboda gulma haramu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.